Labaran yau da sharhi daga Jamhuriyar Nijar kan wasu muhimman abubuwa da ke ci gaba da faruwa. Fadar shugaban ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ta Janar Tiani ta karrama ɗan kokowar nan Issaka Issaka, wanda ya samu nasarar lashe takobi kusan karo shida. Yanzu haka dai a Jamhuriyar ta Nijar ɗin wasu manyan abubuwa na ci gaba da faruwa na ci gaba, musamman ma batu na yaƙi yanzu na sabuwar shekara da muka shiga. Wadda ake ganin cewa akwai batu bayan da wato aka saki ɗan gidan Janar wato Muhammad Bazoum ɗin, Salim Bazoum. Sai dai ana ganin cewa tun bayan sakin Salim Bazoum ɗin ya arce zuwa ƙasar Togo, wanda ana ganin hakan yana da damar tafiya domin ya samu mafaka. Kotu dai ce ta tilasta ma sojojin domin sakin wato Salim Bazoum ɗin. A yanzu haka dai Salim Bazoum ɗin ya shaƙi iskar 'yanci, kuma yanzu haka dai a Jamhuriyar ta Nijar za a iya cewa akwai ɗumbin mutane da ake tsare da su sakamakon wato zargin cin amanar ƙasa. Wanda kuma sojojin suke ganin cewa abubuwan da suka yi ya saɓa ma ƙa'ida ne a wancan lokaci da suke tare da gwamnatin ta Bazoum. Wasu dai daga cikin wanda ake zargi sun kasance wato wasu ne daga cikin wato ma'aikatan da shugaba Muhammad Bazoum ke aiki da su. Wasu kuma suna kasancewa shugaban ma'aikatan da wato Muhammadu Issoufou ya yi amfani da su a lokacin gwamnatinsa. Yanzu haka dai al'amura da dama ne ke ci gaba da daidaita, kuma ana samun sauƙi duk da yake akwai takunkumi da ke fuskantar Nijar ɗin. Amma dai ƙungiyar ta ECOWAS a wannan karo da wasu Turawan da ke ɗaure mata gindi ana ganin tamkar za su ji kunya a wannan karo. Duba da abubuwa da na musamman da Jamhuriyar ta Nijar ɗin ta ɗauko, musamman ma na haɗin gwiwa da sauran ƙasashen nan guda shida da kuma ƙungiyar tsaro ta Sahel Alliance, wadda suka haɗa da ƙasashen Mali, Burkina Faso, wanda ƙasashen aikinsu shine wato kula da yankunan Sahara. Duk da yake dai a kwana-kwanan nan an samu haɗari wanda kuma ya ritsa da fararen hula, wanda sojojin Nijar ɗin suka buɗe wuta kan fararen hula a ƙoƙarin kare kansu ko kuma zargin cewa an yi yunƙurin afka masu ne. Wannan dai za a iya cewa shine kuskure na farko da ake ganin rundunar ta sojin Nijar ta yi. Amma dai akwai haɗin gwiwa ko kuma akwai kyakkyawan al'amari na tsaro wanda yanzu haka ake ingantawa tsakanin sojojin Mali da Burkina Faso da Nijar. Baya ga haɗin gwiwa na ɓangaren tattalin arziki da yanzu Jamhuriyar ta Nijar ɗin ke ƙoƙarin haɗaka da sauran ƙasashe. Bayan da aka gama kammala wato buga kuɗaɗen Nijar ɗin, kaso 90 cikin 100 na kuɗaɗen na Jamhuriyar Nijar da yanzu haka ake kammala su. Ana sa ran dai a wannan shekara ta 2024 Jamhuriyar ta Nijar ɗin za ta fara fidda waɗannan sabbin kuɗaɗe kamar yadda rahotanni suka gabata. Bayan kuma kammala buga kuɗin, za a ci gaba da yin kasuwanci da su. Sannan da kwai bunƙasa al'adu ko kuma a ce yarurruka da Jamhuriyar ta Nijar ɗin ke magana da su. Duk dai a cikin shiri na wato yin bankwana da al'adu ko kuma wato taɓarɓarewar tarbiyya da ƙasar Faransa ta kawo. Malamai da dama dai na ci gaba da bayyana ra'ayinsu dangane da abubuwan da Jamhuriyar ta Nijar yanzu ya kamata a ce ta tsaya a kansu. Idan aka duba ita ƙasar ta Faransa, abubuwa ko kuma na tarbiyya da ba su dace da tsarin addinin Musulunci ba. Wannan yana ɗaya daga cikin babban dalilin da ya sa Janar Tiani Abdurrahmani ya bayar da tabbacin cewa za su yi nazari dangane da al'adu wanda suke ganin cewa a za su bi waɗannan al'adu ne domin kauce ma wato irin abubuwan da ke faruwa da wato irin tarbiyyar matasa ko kuma a ce abin da Faransa ka iya wato sawa a zukatan matasan na Nijar. Wannan da yana ɗaya daga cikin nasarar farko da sojojin suka samu. Kuma ana kiraye-kirayen gaggawa ga Jamhuriyar ta Nijar da ta kammala buga wancan kuɗaɗe nata kuma tuni su fara aiki. Hakan shi zai ƙara sawa Jamhuriyar ta Nijar ɗin ta sami 'yancin kanta kuma ta kunyata ƙasar ta Faransa. Domin a yanzu Faransa na kallon cewa Nijar ɗin ba za ta iya komai ba kasancewar ba ta da kuɗin kanta. Amma da zarar Nijar ɗin ta fidda kuɗin kanta, dole ne Faransa za ta ji kunya. Sannan kuma dai wannan abu zai faru nan gaba kaɗan. Duba da yadda ake ganin cewa yanzu Jamhuriyar ta Nijar ta haɗa kai da wato ƙasashen nan guda shida. Kuma tuni za a fara cinikayya da waɗannan kuɗaɗe. Wannan dai ba ƙaramin abin farin ciki ba ne ga al'ummar na Nijar gaba ɗaya da ma masoyanta a duk faɗin duniya. Wannan shine sharhi da al'amuran yau da kullum da suka faru a wannan safiya da kuma muka tattauna a kansa dangane da batun kuɗi, batun sakin ɗan gidan Muhammad Bazoum, da kuma batun wato a abin da ya shafi yare da al'adu da Jamhuriyar ta Nijar take ƙoƙarin wato bunƙasa su wanda za su kauce ma wancan tsari na Faransanci. Ku tafka muhawara, ku faɗa mana ra'ayinku a kai. Wassalamu alaikum.